Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 57. Yanzu na fito daga gidanku, my daughter sun kawo min ƙarar ke kin fita ban da su. Dan murmushi Ikram ta ce, fita da su ko ciwon kai, shi yasa na bar su a gida kawai. Babu wani ciwon kai, kawai dai baki son fita da su ne. Ai da ma kai kullum baka ganin rigimar su, ina tunanin sai na baka su na kwana 2 zaka gane haka. Ko kwana nawa zaki bani su ba zan taɓa gajiya da yara na ba. In fact ma zan zo na ɗauke su gabaki ɗaya su mun weekend. Aiko za ka maido su babu shiri. Za ki gane ne, bari weekend ɗin yayi. Well, sai ka zo, ni ma zan huta 2 days. Dan bar na ƙarasa, sai mun yi waya ko? Daga masa kai Ikram ta gami da zuge gilatsin motar ta. Ta ba motar ta wuta, honta danna mai gadi ya wangale mata gate. Ta shigo da motar ta yayin da ta samu wata mota mai numfashi fake gearbox a compound ɗin. Hankali ta balle murfin motar ta fito. Cikin gida ce wadda tun kafin ta buɗe ƙofar falo take jin dariyar twins. Murda ƙofar ta yi daidai da dannowar twins waje. Lu suka tafi ƙasa gabaki ɗayan su.
Wannan kenan.
Samansa ta yayin da gashin kanta ya watse saman kan fuskarsa da mugun ƙarfi ƙirjinta da ya buga tamkar zai tsalle ya fito waje kamar yadda nasa ke duka da sauri da sauri.
Ƙarshen New York, misalin ƙarfe 5 jirgin su Akram ya isa cikin birnin New York. Madaidaicin gida aka basa na ma'aikata, nan ya tare, babu abin da gidan ya nema ya rasa. Gida ne mai kyau da tsari.
Hankali yake matsar da gashin kanta da ya kare masa fuska.
Kayan sai shiga da su cikin gidan, yana bin gidan da kallo.
Idanunsu ne suka sarƙe cikin na juna yayin da twins ke dariya ganin yadda Ummi ta yi shala kan Abi.
Flat ne mai three bedroom da kitchen. Sai tafkeken falo tsakiya da gefen dining area.
Da sauri Ikram ta miƙe fuskar ta a ɗaure tana kallon Akram wanda ya fitinannen kyawu har ya gaji.
Royal chairs ne a falon sky blue, sai TV da ke manne jikin bango. Ƙayataccen falo ne mai kyau. Bedroom ya shiga, shi ma bedroom ɗin very neat.
Yana sanye cikin milkiyar sajensa ya kwanta lif baki siɗik da shi.
Royal bed da ya tafkeke, sai drawer kayansa ya aje, ya buɗe drawer ya fara jera kayansa a ciki.
Da sauri ta yi kan twins da ke dariya har lokacin za ta kai musu duka ya riƙe hannunta tsam cikin nasa, idanunta waje take kallon sa fuskar ta tamke.
Baki ɗaya hotunan Ikram na suna ya fara jera a cikin ɗakin da na twins. Sannan ya samu damar soma rage kayan jikinsa ya shiga toilet.
Janye idanunta ta cikin nasa tana mutsu da hannunta ta ce, "Ka sake min hannuna."
A lokacin da saƙon Akram ya sami Ikram kan cewar ya bar ƙasar ta kula masa da twins da kanta har zuwa lokacin da zai dawo ɗaukar 'ya'yansa.
Sake mata hannu ya gami da tattare twins da ke zazzare idanu ta ce, "In dai yaranka ne ga su nan, ai dama lokacin kwashe min su yayi."
Sannan ya aiko mata da kuɗaɗe masu yawa. Ta ɗan jima tana kallon kalamin da ya rubuta mata cikin 'yar takardar masu sanyi da sanya nutsuwa.
Ikram ta faɗa za ta haye sama, mama ta fito daga ɗaki ta ce, "Ikram, kin dawo?"
Sai dai san bata ba su kai inda Akram ɗin yake fata su kai ba.
"Eh mama, na dawo." "Yauwa, ki kwaso kayan abincin Akram ki kai masa sashen sa."
Domin taɓe baki ce a hankali ta aje takardar cikin bedside drawer.
Ikram da fuskar ta ke kwaɓa ta ce, "Mama, yanzu fa na dawo kuma duk na gaji, a sanya Mairo ta kai masa mana."
Kallon twins take yi da ke zama yanzu, ƙatuwar ajiyar zuciya ta saki yayin take zancen zuci.
"To ke nake so ki kai abincin, idan kuma ba za ki kai ba sai na je."
Ai gara ka zo ka ɗauki 'ya'yanka, bana samu na yi facing new life ɗina.
Sumu sumu Ikram ta sauko ƙasa ta ƙarasa kicin ta kwaso kayan abincin Akram wanda Mairo ta jera komai tsaf cikin tray ta fita.
Ƙarasawa wajen twins ɗin ta tare da ɗaukar suna musu wasa. Duk da ba su jin da take. Abi na gaishe ku, Ikram ta faɗa tana musu takulkuli suna dariya.
A hankali take tafiya yayin da Akram da twins tuni sun yi waje. A hankali ta tura ƙofar falon sa, ƙamshi da sanyin AC ya doki hancinta.
Wannan kenan. Lokaci na tafiya, rayuwa na gudu, yayin da twins ke ƙara wayo har sun fara rarrafe da miƙewa tsaye.
Dining ta ƙarasa ta aje kayan abincin za ta fita cikin unique voice ɗinsa ya ce, "Tsaya."
Idan sun dafa abu, don haka ɓarna suke ba na wasa ba. Duk abin da suka isa gare sa ya tashi a aiki kenan.
Cik Ikram ta tsaya fuskar ta ɗaure ya ƙaraso dining ɗin ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Serve me."
Suna ɓarnar suna dariya. Afnan ce ba ko da yaushe take dariya ba, kullum zaka samu fuskar tamke.
Juyowa ta da niyyar watsa masa idanunta amma me ta kasa sakamakon ganin sa babu riga daga ci sai long pencil jeans.
Idan ko kaga tana dariya, ɓarna take ko tana tunani tana hannun Ikram ne da baba ko kuma mama.
Six pack ɗinsa raɗa-raɗa sun lafe saman fatar jikinsa kamar shi ya ƙera wa kansa halitta.
Afra ko ita ce washe gari, dan ko da yaushe fuskar ta sake take kuma ba ta kai kibar Afnan ba.
Sai glowing skin ɗinsa yake yi.
Yaran kamar 'ya'yan turawa haka suke.
Janye hannunta ta yi haka nan ta tsinci kanta da bari da kaya mara tushe.
Ga wani gashi da suke fama da shi mai taushi da santsi. Don haka Ikram ko da yaushe tana kunshe musu kai cikin hula gudun bakin mutane.
Hannunta ya kama cikin ƙasa da murya kamar mai raɗa ce, "Bi a hankali."
Dan sosai mutane idan suka gansu suke rububin ɗaukar su.
Yana kallon cikin idanunta da fitinannen kallon sa wanda ya mugun kashe mata jiki.
Faranci bakin su ko ba a cewa komai yayin da Ikram ke mai da hankalinta kan wata makaranta da ta shiga ta koyi ɗinki kafin ta siya JAMB.
Aje serving spoon ɗin hannunta ta yi fuskar ta tamke. Ta yi waje ba tare da ta saurare sa ba.
In ta fi so sai ta yaye yaranta ta fara karatu da za ta samu sakewa.
Miƙewa yana kallon bayan ta san bai ji haushin abin da take masa ba.
A yanzu burin ta shine ta zama babbar designer.
Burge sama kawai take yi.
Kayan sawa irin wanda ake ɗinkawa na company, tana son zama babbar designer wanda duniya baki ɗaya za ta alfahari da ita.
Twins ya kama ya ce, "Oya, zo ku zauna na feeding naku abinci."
Da haka sosai take zagewa wajen dagewa da koyon ɗinkin a makarantar da ta shiga.
Zama suka yi ya ƙarasa serving ɗin kansa abincin jollof rice wanda ya ji kayan ciki da meat.
Tana samun sauƙin shayar da twins yanzu suna cin abinci, sai dai sun fi son noodles da cheese.
Coleslaw ɗin da aka yi sealing ya buɗe ya zuba a gefen abincin ya sanya spoon yana feeding two kids ɗinta.
Da zarar ta haɗa su da su har ta dawo ma ba za su nemi nono ba. Yawa matuƙar gajiya ta shigo gida rataye da jakarta, tana sanye cikin Pakistan pink da ratsin white.
Two kids ɗinsa yana kuma feeding ɗin kansa har suka kammala cin abinci ya goge masa baki da tissue ya kama hannuwan suka haye sama ɗakinsa.
Ta ne kanta da mayafin kam idan ba ita ba ta buɗe baki ta ce ta taɓa aure ba.
Suka shiga suna wasannin su saman bed yana gefe yana aikin danna system amma a zahiri hankalinsa na kan windon ɗakin Ikram.
Har da yara ba mai cewa ta taɓa aure balle kuma wasu yara. Mama na zaune tana kallon Ikram ta shigo cikin tana cewa, "Barka da hutawa mama."
Yana hangen kai kawon cikin ɗakin ta yayin da take sanye cikin pink kayan bacci wando da riga wayanda suka bi lafiyar jikinta.
"Barkan ki da Ikram, hakin dawo? Yau na ga sauran dawowarki." "Mama, yau ba mu yi wani lesson da yawa ba.
Hankali ta ƙarasa bakin windon ɗakin ta tana hangen twins da ke tsalle-tsalle saman gado kamar da rana.
Assignment aka ba mu kan zana wasu kaya." Ikram ta faɗa tana faɗa saman kujera. Mama ta ce, "Allah ya taimaka."
Mairo ce ta shigo ɗakin Ikram ta ce, "Mairo, ki je ki taho da yaran nan, dare yayi."
Ikram ta amsa da amin. Mama ta ce, "Ƙarasa dining, abincin ki na can." "Sai na watsa ruwa tukunna dan na kwaso rana waje sosai."
Da to Mairo ta amsa tare da fita. Da sallama Mairo ta shigo sashen Akram.
"Ai shikenan." Kalle kalle Ikram ta shiga yi ta ce, "Mama, ina twins?"
Sama ta yi ta ƙarasa ƙofar ɗakin sa hankali ta knocking ƙofar. Akram ya taso ya buɗe ƙofar cikin girmamawa ta ce, "Yallaɓai, maman twins ta ce su zo su kwanta, dare yayi."
"Sun fita da Mero, idan kika bibiya ma suna sashen 'yan mata." "Ai gara kafin su dawo na ɗan kimtsa ma." Sama Ikram ta haye da ɗakin ta shiga kayan jikin ta soma ragewa, ta ɗora mini yellow towel.
"Ok, ki faɗi mata na ce ta kawo kayan baccin su yau da ni za su kwanta."
Ta shiga toilet ɗin shower ta sakarwa kanta a yayin da ruwa ke sauka saman jikinta.
Jinjina kai Mairo ta ce, "To," gami da barin wajen.
Sanya hannuwan ta tana shafa kanta.
Ikram da ke zaune tana designing wasu kaya, Mairo ta turo ƙofa ta ce, "Wai ya ce ki kawo masu kayan baccin su."
Ruwan na ci gaba da sauko mata saman jikinta. Shower gel ɗinta ta matsa cikin soson wankanta, ta jima tana dirje jikinta kamar za ta canza fata, sannan ta fito tana tsare gashin kanta da ke ɗauke da ruwa.
"Ni kuma? Ko dai ke?" "Wallahi ke ce. Je ki ɗauki kayan su ki kai musu, ni babu inda zan tashi na je. Ina da abin yi ne."
Hand dryer ta jona a socket ta busar da gashin kanta da ke ɗauke da damshin ruwa.
Sumi sumi Mairo ta ƙarasa ta ɗauki kayan baccin twins ta fita Aje kayan ki tafiyar ki, kar Allah ya sa yaran su sanya kayan baccin.
Kulolin abincin buɗe white rice ne mai adon carrot da miyar red meat.
Ai ba dole ba ne ba.
Sabin kanta ta zauna tana cin abincin har ta kammala ta ɗauke plate ɗin.
Mama ce ta shigo ɗakin har lokacin Ikram na designing. Mama ta ce, "Ikram, ki haɗa kayan twins na bacci, Akram ya kira ni, yara sun fara jin bacci ba kaya."
Ta kai kicin ta wanke ta maida su ma'adanarsa ta. Part ɗin Inna Ikram ta nufa tun daga bakin ƙofa take jin maganar Inna. Wannan jaraba har ina?
Na fa aika Mero da kayan ya. Ban son jin wata magana, ki tashi ki kai kayan kawai.
Wannan ifritan yara sun rikita min ɗakin baki ɗaya. Ƴar da nake murza ta zafi sun zazzage ta baki ɗaya a cikin ɗakin.
Na ce ko ba za ki kai ba ne ba? Miƙe Ikram ta cikin ɓacin rai ta sanya hijab ɗinta har ƙasa.
Ke kuma Mero, kin lalace gaban TV kina kallo yara har sun shige min ɗaki.
Ta kwashe kayan twins ɗin na bacci da Mero ta aje saman gado.
Gashi da ma ni ban gaji aje abu saman dressing mirror ba.
Mama ta ce, "Bi a hankali, kar garin bakar zuciya ki faɗi."
Sun zazzage yar hodar sun huta.
Fat ɗin ta yi da sama ta haye cikin ɓacin rai ta ce, "A wane aka fusgo ta ɗakin kusa da na Akram?"
Dama ya ta tsole masa idanu. Mero da ke zaune gaban TV ran shege kyau ta ce, ni idan ban lura da lokacin da suka rarrafa suka shiga ɗakin ba ina kallo.
Mutsu mutsu take da duk ya sake ta, duk dan ya sake ta, dan sarai ta gane Akram ne.
Ta faɗi gami da miƙewa ta yi ɗakin.
Murza ɗakin ki yayi, fuskar sa daure daure take.
Idan da ke shiga ta nan ta fita ta nan ta ce, ai haka ke kullum san baki san aikin ki ba.
Kiciniyar ƙwace hannunta take sai ta kasa ƙwace hannun kuma.
Na rasa wannan jarabar da ta same ki da shege son kallon tsiya.
Janye hannunta ta yi da ke cikin nasa. Fuskar ta ɗaure ta ce, "Ka sake ni malam, me ya haka?
Ikram da shigowar ta inda ta ce, yauwa ga uwarsu nan, zo ki kwashe min ɗiyan jaraban nan.
Me kake yi wai?" Dan yatsansa ya ɗaura saman laɓanta ya ce, "Shh."
Idan suka fara tafiya ban san tsayin da za su fara ba kuma.
Shiru ta dan a yanzu ya fara bata tsoro ganin ya murzawa ƙofar ɗakin ki.
Ikram ta ce, inna, ke ma kin san idan sun ga abu sai sun yi wasa da shi. To a daina ajiyewa inda za su gani mana.
Me yake nema ne Ikram ke tambayar kanta.
Babu wanda zai sanya ni wani ɓoye-ɓoye a cikin muhalli na kamar mara gaskiya.
Take abin da ya kasance tsakanin su gidan inna ya fara mata yawo.
Mero ce ta fito da su suna dariya jikinsu kaca-kaca da hoda.
A hankali cike da lallama ta ce, "Ga kayan nan, zan tafi, ka buɗe min ƙofa."
Guntse dariya Ikram ta ce,
Ikram ta faɗa tana rarraba idanunta, sakin hannunta ya ce ta ce da shi, "Ka buɗe min ƙofa to."
ash, haka yara suka ɓaci? Wayyo Allah na, maza Mairo ki masu wanka. Miƙa mata hannu suka yi alama ta ɗauke su. Ikram ta ce, Allah ba yaran da zan ɗauka bayan kun yi kaca-kaca da hoda haka nan.
"Zo ki amshi ki ɗin," ya bata ansa a hankali ta miƙa hannunta ta ce, "To ka bani."
Ɓata ni kamar sun san me nake cewa suna ɓangala mata baki suna gwaranci.
A hankali yake matsowa jikinta yayin da take ja baya, shi kuma yana mai ƙara matsota.
Mairo ta yi waje da su.
Kasancewar ta kawo jikin ƙofa, haka yasa ta tsaya cak.
Lokacin da Mairo ta sake wa twins wanka ta shirya sai Ikram ta fitar da su falo don kar su matsa mata da rigima saboda za ta yi assignment ɗin da aka bata na designing wata riga.
Hakan kuma ya da ƙarasowarsa gare ta. Ya manna ta jikin ƙofa, idanuwanta a lumshe. Tsare fuskar ta yi da kallo.
Don haka Mairo ta yi waje da yaran, Ikram ta ci gaba da zanenta har sai da suka yi bacci ta maido su ga ɗakin ta kwantar da su.
Ya Allah, ya furta can ƙasan zuciyarsa. Dan Ikram ba ƙaramin kyawu ta ƙara masa ba, gabaki ɗaya ta canza. A hankali ya kai hannunsa jikin hijab ɗinta, lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki mugun rawa cikin dabarcewa ta ce, "Don Allah ka bar ni, ni ka bar ni na tafi."
Lokacin Ikram ta gama duk abin da take yi. Shirya ta cikin kayan bacci na blue wanda wando ne da riga masu dogon hannu. Ta nannaɗe gashin kanta da ƴar kibiyar soke gashi.
Cikin kasalaliyar murya ya ce, "Ni kuma ba zan bar ki tafi ba sai na gama kallon ki."
A hankali ta ƙarasa bakin windon ɗakin ta. Sam ta kasa rantsa, tunanin Habib ne fal a cikin zuciyarta wanda ta fara tunanin cewa yanzu ya manta da ita, musamman yanzu da ta dawo gida.
"Wani kallo zaka min wanda baka taɓa min ba? Ni dai ka buɗe min ƙofa na tafi, bana son abin da kake min."
Ya ci a ce yanzu ya san da cewa yanzu ba ta da aure, amma ko sau ɗaya bai waiwaye ta ba.
Sauka hannunsa saman waist ɗinta ya sanya maganar Ikram ɗin ɗaukewa tun daga kanta har ɗan yatsanta wani abu ya tsarga mata yar.
Me haka yake nufi? Ko dai Habib ya daina son ta ne ko ya manta da ita ne?
Jikinta ke rawa sosai cike da tsantsar haushinsa.
Ikram ke tambayar kanta a cikin zuciyarta. A hankali Ikram ɗin ta sanya hannunta ta goge hawayen idanunta.
Cikin rawar murya ta ce, "Ka sake ni, me kake yi haka ne wai?
Zuciyarta cunkushe da fargaba yayin da wani sashe na cikin zuciyarta ke faɗa mata Habib bai manta da ita ba.
Ka bar ni na tafi." Matso da fuskar sa ya dab da tata. Haka ya sa wani irin ƙamshi mai daɗi ke fita yayin da ƙamshin su ya haɗe guri guda.
Jiki babu ƙwari ta ƙarasa saman gado ta kwanta. Tunda Ikram ta dawo gida babu wanda ya mata maganar Habib yayin da abin ke cin cikin zuciyarta.
Ba jikin Ikram ba, har da bakin ta rawa suke yi. Ƙura pink lips ɗin idanu ya gani yadda suke rawa, wani maganaɗisu na jansa, wani irin abu ne ya ji ya zarga masa har cikin tafin ƙafarsa.
Tana son tambayar sa sai dai tana jin nauyin tambayar. Dan san bata san ta ina za ta fara tambayar Habib ɗin ba. Tunda babu wanda ya koda labarin sa balle ta tsinci wani abu a ciki game da shi.
Wani yanayi ya tsinci kansa yayin da wani feelings mai ƙarfi ke jansa.
Zuwan ta gidan ya Umar biyu tare da twins yayin da Jidda ta ja ta suka je gidansu.
A hankali ya samu nasarar ɗaura leɓɓansa saman nata tare da kama leɓɓanta na ƙasa ya ɗan tsotsa.
Kamar yadda Umma Habib take tabbata ko da yaushe haka yau ɗin ma ta kasance da ta je gidan domin nan Umma ta dinga yi da ita yayin da Umma ta yi mata 19 ta arziki ita da twins.
Ikram na mutsu-mutsu tana dukansa. Hawayen da suka fara mata ambaliya shar babu shiri jin yadda ya kawo yake yawo da hannunsa a jikinta.
Za ta tafi gida dan sosai ta ji daɗin ganin Ikram ɗin.
Ajiyar zuciya ta saki mai cike da tsoro da fargaba da sauri-sauri. Da siraran hawa yana wanke mata fuska.
Safiya wata Alhamis su Ikram suka tashi da haihuwar Jidda wadda ta shanya baki ɗaya gidan cikin farin ciki sosai.
Sake kama leɓɓanta ya shiga tsotsa hankali yayin da yake fitar da wani irin numfashi.
Ikram ke rawar kafa zuwa gidan su Jidda wadda tunda ta fito daga gidan miji sau ɗaya ta je gidan gaida Umma.
A hankali cikin rufewar ido yake ƙara tsotsar leɓɓan nata. Dukansa Ikram take amma tamkar tana dukan dutse.
Shi ma har rana mai kamar ta yau babu wanda ya mata maganar Habib.
A hankali ya ɗago nan idanunsa. Yana kallon cikin idanunta da suka shaɓe-shaɓe da hawaye.
Abin na damunta. Gayu ta sosai ta shirya cikin tsadaddan lace ɗinta mai kyau riga da skirt.
Sun yi jajir, jikinta na ci gaba da rawa har lokacin.
Ta kashe ɗauri wanda ya hau ta zauna ɗas.
Kuka ta fashe da shi mai ban tausayi. Buɗe mata ƙofar ɗakin ya a sanye da sauri.
Mayafi ta yafa wanda ya dace da kayan jikinta.
Ta fice tana cewa, "Ɗan iska kawai, na tsane ka."
Ita kanta da ta kalli kanta a cikin madubi sai da ta ce da ta yi kyawu.
Ta faɗa cikin kwasawa da gudu.
Ya Umar ne ya zo ɗaukar ta tare da Mero da twins wanda Ikram ke cike da rawar kafar zuwa gida.
Har sai da ta iso sashen su ta fara tafiya a hankali. Dan lokaci ɗaya mara ta ƙulle a daddafa ta isa bedroom ta faɗa saman gado ta janyo bargo tana matsar hawaye.
Ƙofar gidan su ya Umar ƙofar gidan su Jidda ya Umar ya faka motarsa. Ikram ta fito ɗauke da Afra.
Tana ci gaba da jera masa Allah ya isa babu adadi.
Mero na ɗauke da Afnan suka shiga ciki.
Da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta dan lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe ta.
Gidan su ya Habib ɗakin da Jidda ke zaune ta shiga.
To a ɓangaren Akram, da ƙyar ya iya miƙewa ya ƙarasa bedroom ɗinsa ya sanya wa twins kayan bacci cike da dana sanin taɓa jikinta.
Ɗauke da murmushi Jidda ma murmushi take yi bayan sun gaisa Ikram ta ce, tun da safe nake zumuɗin ganin baby. Jidda ta ce, yanzu ga ki gashi ai.
Dan wata wuta ya ƙara rura wa kansa, da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke sa.
Amsar baby Ikram tana kallo wanda gabaki ɗaya Umar ya ɗauko. Dan murmushi Ikram ta saki ta ce, wannan gabaki ɗaya yaye ne ai.
To washe tun da asuba Akram ya tashi tare suka fita masallaci da baba. Bayan an idar da sallah suka dawo cikin gida Ya Allah, my angel, me kuke haka ne?
Ɗaki ne wanda ya sha gyara na fitar da sassanyen ƙamshi ma kike gado ne a ɗakin wanda ya sha shimfiɗa ta alfarma.
Ɗago idanun suka suna kallon sa suna dariya kamar sun yi abin kirki.
Jin ta bige da abu da sauri ta duka ta gyara boot ɗin sojoji ta gani wanda da alama yanzu aka cire sa.
Ƙarasa ya wajen riƙe da tsinsa ya marasa me zai yi. Su kuma sun masa ƙiri da idanunsa ya ce, ba ku kyauta ba at all, twins, gabaki ɗaya lotion nawa kuka yi wasa da shi haka.
Ƙara saukar ruwa take ji daga ɗaya ƙofar ɗakin wanda ya kama da toilet. Haka ya tabbatar mata da mai ɗakin na cikin toilet ne.
Miƙa musu hannu yayi suka kama ya cire musu kaya da pampers ɗinsu wanda duk sun cika shi da fitsari tun na yamma da Ikram ta sanya musu ne bata cire ba.
Da sauri Ikram ta ƙarasa inda Afra ta fara bari da kayan waje ta ɗauke ta. Wai ko wanda za ta idanun da suka sauka akan hoton Habib sanye da kaki, yayin da fuskar ke ɗauke da murmushi a jikin hoton yayi kyau har ya gaji.
Kuma har yanzu da suke da 2 years bata daina sanya musu pampers ba saboda fitsarin kwance.
Tamkar shi ya kansa.
Hankali ya zare pampers ɗin yana cewa, "Ash, dirty girls."
Musamman yadda uniform ɗin suka Hausa da mugun ƙarfi ƙirjinta ya buga ganinsa da uniform.
Da red toilet ya da su ya dire cikin jacuzzi ya kama sai musu wanka suka fita fes ba kamar ba kamar kansu da ya sha mai.
Me ya irin wannan kakin jikinsa? Take tambayar kanta a cikin zuciyarta. Idanunta waje take kallon hoton wanda lokaci ɗaya ke neman rikide mata da Akram.
Sai da ya wanke sab ya naɗe su cikin toilet suna rarraba idanu don masu wasa yaran akwai idanu kamar iyayensu.
Da sauri take ja da baya. Ita kam ko mai uniform ɗin ba ba ta so.
Saman gado ya aje sai ya ce, "Bari na kira grandma ta aiko muku da kaya ko?"
Ya za a yi Habib ɗinta ya zama soja?
Dan mama ya kira bugu ɗaya ta ɗauka ya shaida mata a kawo ma twins kaya.
Idanun da suka kawo wanda har ruwan da jikinta yake ya kamata da bari da kayan dressing mirror ɗin wajen.
Mero mama ta aika mama ta aika da kayan don har lokacin Ikram na bacci bata tashi ba.
Habib da gama wankansa kenan toilet ya ɗaura abubuwansa yana cewa, "Waye nan?" Cikin murya mai daɗin saurare sosai muryarsa ta doke ta jin ya buɗe ƙofar toilet ɗin.
Kayan su Mero ta kwasa ta kai masa can ɗin. Shirya sai ya tsaf sannan ya ce Mero ta wuce da su can sashen kafin ya sako.
Ta waje da sauri jikinta na rawa, shi ma waje yayin da Ikram ta shige bayan ƙofa.
Ko ta ce gami da jan hannun yaran suna masa bye bye sosai yake jin son yaran kamar ya haɗiye su don su.
Kirjinta na duka gami da toshewa Akram baki. Da ke gwaranci wai ga waye garin bai ga kowa ba ya koma ɗaki game da murza ƙofar ki.
Fatansa ɗaya Ikram ta amince da shi kafin ya koma mai da auren su. Da wannan tunanin ya shiga toilet domin watsa ruwa.
Ikram da ke makale cikin ƙofa ta fito jikinta har lokacin bai bar rawa ba.
To ringing ɗin wayarsa ne ya tashe sa daga bacci a hankali ta miƙa hannu ta ɗauki wayar tare da ɗauka kara a kunnen shi.
Ganin Habib cikin uniform na sojoji. Kalan na Akram a hankali wasu hawaye ke sauko mata a ganin ta me yasa Habib din zai zama soja.
Sanyin muryarsa sai ta doki kunnen ta cike da mamaki ina ya samu layinta.
Wannan ranar su kuku Ikram ta yi shi tun kafin ya Umar ya zo ɗaukar su Ikram ta bar gida.
Ta tashi zaune ta san dai jiya bata san bata ba sa lambar nata ba.
To cikin uniform ɗinsa yake shirya fuskarsa babu walwala wanda kallo ɗaya zaka mata hangi zallan damuwa.
Limshe idanunsa Habib ya wani sanyi ratsa sai ce, "Hai, ko baki tashi ba ne ba daga bacci ne?"
Haka ya shirya ya tafi inda suke gudanar da taron su.
Limshe idanu Ikram ta cikin sanyin murya ta ce, "Tashin kenan.
Sojoji ne na ƙasashe daban-daban makaranta injiniya ne yayin da Akram ke gaba-gaba.
Ban kyauta ba na tashi Habibti kenan.
Tsantsan bature da ke kai kawo a filin wajen yayin da Akram suka mai da hankali kan makeken hoton da ke jikin bangon ɗakin.
Ko dai ai lokacin tashin nawa ma yayi. Okay dan bari na barki haka ki samu ki shirya.
Cikin ƙwarewa da sanin makaman aiki Lewis sojan Amurka ke wayar musu da kai yadda za su sarrafa bam ta hanyar dakatar da shi ba tare da cutar da al'umma ba.
Ki gaishe min da mama da twins." Limshe idanu Ikram ta ce za su ji. Take care. Ikram ya wayar ta zare a kunnenta tana kallon wayar ta san ba mai ba sa namba ta sai Jidda kenan ya samu information kanta jiya tunda har ya tambayi twins.
Da abubuwa na musamman na makaman yaƙi. Bayan sun kammala wannan taron suka isa wajen jirgi yayin da suka yi wa jirgin sojoji filla-filla suna gyara wanda kowa da tim nasa.
Wani farin ciki ne da Ikram din har dimple ɗinta na loma. Sakowa ta daga saman gado a gurguje ta shige toilet ta wanka ta fito.
Yayin da tim ɗin Akram su biyar ne sosai suka mai da hankali wajen ganin cewa sun gyara jirgin ciki yan awannin da ba su cikin awannin da aka ba su cikin sa'a tim ɗin Akram ya zo na biyu yayin da tim ɗin Lewis ya zo na ɗaya.
Sanye da towel tana goge jikinta da ɗaya. Dressing mirror ta nufa ta ɗauki lotion ɗinta mai ƙamshi ta sanya. Shirya ta cikin riga da skirt na lace mai kyau wanda ya zauna a jikinta ɗas ta kashe ɗauri. Ta yafa mayafi wanda ya dace da kayan.
Cikin jirgin suka shiga suka yi koli domin tabbatar da lafiyar jirgin. Sannan suka dawo suna saukowa.
Katon farin glass ta manna idanunta ta fito sosai a fashion designer ɗinta.
Akram ya sarawa Lewis ɗan dukan kafaɗarsa Lewis ya ce, "Good job Akram, all the best, you can leave now."
Wayarta da ke saman bed ta ɗauka da handbag ɗinta ta fito cikin sauri. Akram da ke zaune da twins a dining suna break. Dan dago idanunsa ya kalle ta wani irin kyawu ta masa kamar ya ɗauke ta su gudu.
"Okay sir," ya furta cikin muryar cikakken soja.
Haka yake ji.
Ba shi dawo gida ba sai yamma a gaje da sai shigo gida saman gado ya faɗa jikinsa.
Ƙasa da kanta Ikram ta ƙaraso dining ɗin ba tare da ta yadda sun haɗa idanu ba.
Jinsa yake gabaki ɗaya gaji da ƙyar miƙe yana kaye kaye.
Ta zauna tana serving kanta abinci cikin honey voice ɗinsa ya ce, "Ina kwana?"
Kayansa da san bai ɗauki yar aiki ba.
Kyale sa Ikram ta kamar bata ji ba.
Shi ke komai da kansa don ɗebewa kansa kewar zama shi kaɗai.
Twins da ke zaune kansu ta shafa gami da sakar musu peck a kumatu cikin tsamin murya suka ce, "Morning mommy, morning my kids.
Kicin ya shiga ya kunna gas ya ɗaura noodles daidai cikinsa. Bata wani ɗauki lokaci ba. Kada ya juya a plate tare da haɗawa kansa kofi. Spoon ɗaya biyu ya ajiye plate ɗin gabansa.
Waya muku wanka yau tun da wuri?" Abi suka bata amsa.
Hankali wasu hawaye yake bin kumatunsa masu zafi ganin yadda rayuwarsa ta juya masa.
Murmushin yage Ikram ta gami da fara cin abincinta.
Duk kuma saboda soyayyar Ikram duk abubuwan da yake yana yin su ne don gusar da damuwa da zaman shiru.
Wayarta da ke haske ta kai hannu suna Ammar ne ya bayyana. Dan murmushi ta saki gami da ɗaukar wayar da sallama. Ajiyar zuciya Ammar ya saki jin muryar ta cikin kunnen sa ya ce, "Ina kika tsaya har yanzu baki iso ba?
Amma sam damuwarsa ba ta raguwa. Fitowa ya daga kicin ya kwanta saman dogon kujera. Ya takure lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe sa. Takure ya sosai yayin da hawaye yake masa zuriya.
Ko sai na zo ɗaukar ki ne?" Dan girgiza kai Ikram ta kamar yana gaban ta ce, "Yanzu zan fito, na yi late ɗin tashi ne."
Ya tabbata san Ikram zai kashe sa. Tunda har ya kai yanzu bata waiwaye sa ba cikin rayuwarta ba.
Lumshe idanunsa Ammar ya sosai yake jin daɗin yadda voice ɗinta ke ratsa kunnen sa ya ce, "Ina fatan baccin bai hana ki designing ba."
Ya fara sarewa da Ikram za ta dawo masa kwata-kwata a halin yanzu. Wannan kenan.
Baki ɗaya na gama da na taho za mu yi dropping nasu a kamfani na wuce shago.
Ko ranar suna ɗan ya Umar da ci sunan Baba Ibrahim inda ake masa lakabi da Muktasim.
Okay, sai kin shigo ki shafa man kan twins.
Suna ya tara mutane da yawa sosai don har su Abba sun zo.
Then sai na shigo. Akram da ke zaune tuni wani azababben kishi ya rufe sa wanda bai san yana da shi ba tunda ta fara waya yake kallon yadda take wayar cikin farin ciki kuma ya tabbata da namiji take wayar.
Ɓangaren Ikram kuma ranar suna bata je ba. Sai ta ƙarya da bata jin daɗi ne don haka tana gida sosai ta ɗauki kushi da Habib.
Ransa ɓace yake ya tura abincin gaban sa ya fice wanda Ikram bata san yana yi ba ma.
Ganinsa da kaki sannan tana mai ƙara gani ya san tana gida amma kuma ya kasa neman ta wanda dalilin ya sanya ta
Yana tsaye a bakin window yana Kai inna, ni da ina yaro har wani abu nake yi ma.
Kuma ta samu ɗaukakan ne duk silar matashin ɗan kasuwa Amar mai tashen kuɗi a jihar Kano.
Kuma dai menene kai ka sani?
Yana da babban kamfani na kaya wanda shi ma kayansa har fashion ake da su a ƙasashe daban-daban.
Kai da Ikram ɗin kai da Ikram ɗin taka. Da kama abinci ne? Na ƙoshi.
Don haka kusan buɗinta daga kamfaninsa take samu.
Fushi kai ko me? Kan na yi ma yayanka faɗa? Ni ba fushi ne ba, kawai dai na ƙoshi ne.
Yana siyan kayanta. Sun haɗu da shi ne a lokacin da shiga wata ƙasa na ɗinkin lokacin ta shiga wata gasa na ɗinkin ƙasa da ƙasa.
Ai shikenan, yaushe zaka tafi to? Kurata ma kike yi inna? Ina isa na kore ka kai da gidan ubanka?
Lokacin ya ga kayanta har ta kai da suna magana.
Tambayar ka kawai nake saboda ina son baka sako idan zaka Idan zan tafi zan maki magana.
Shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin su wanda muna iya dangana ta da zallan mutunci.
Ya shikenan, cewar inna. Ikram na dropping design ɗinta ta fito daga kamfani, Ammar na biye da ita a baya har suka ƙara isa bakin motar.
Lokaci da ta yi masa wani design wanda ya taimaka masa ya samu ɗimbin kuɗaɗe, har kyautar mota ya bata mai tsadar gaske bayan ya biya ta haƙƙinta da kuɗaɗe masu kauri.
Da kansa ya sanya hannu ya buɗe mata murfin motar ta shige ce, an jima zan shigo gida na ɗauki twins mu je yawo.
Ranar Ikram ta yi mamaki irin kyautar da Ammar ɗin ya yi mata.
Jim Ikram ta ce, to shikenan.
Sai dai kuma ta yi la'akari da yadda yake taka naira, sai ta ga hakan ba komai ba ne ba.
Tana yi ma motar ta key amma sai me ta ƙi tashi. Daidai ta tashi ba ta tashi ba. Ammar ya ce, zo na duba miki na gani.
Ya Umar ya koya mata direba ya koya mata driving, ta ƙware sosai a wannan ɓangaren.
Fitowa Ikram ta ya shiga motar ya mata key, ba ta tashi ba. Ya buɗe gaban motar ya yan dube dubansa ya koma cikin motar, still ba ta tashi ba ya ce, mu je na dropping naki tunda motar taki ta ƙi tashi kafin mai gyara ya zo ya duba.
Wannan kenan. A hankali take saukowa daga steps yayin da hutu da jin daɗi ya ratsa ta da wani kyawun da sheƙi. Sosai fatar jikinta ke glowing, idanunta na manne da ƙaton farin glass. Tana sanye cikin doguwar riga wadda ta yi matuƙar dacewa da jikinta.
Okay, handbag ɗinta Ikram ta ɗauka da duk abin da za ta buƙata na cikin motar ta.
Sai kanta da ta yani da veil ta ƙara saukowa ƙasa.
Ammar ya buɗe mata murfin motar ta shiga, ya zagaya mazaunin direba ya ce, shigo.
A cikin muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Mama, ni na wuce." Mama da ke cikin kicin ita da Mairo suna dinner ta ce, "Allah ya kiyaye hanya, Ikram."
A'a, ya ce da ita, shago zan kai ki? A'a, kamar da ni gida kawai. Kin fasa zuwa shagon? Jinjina masa kai Ikram ta a hankali yake murza sitiyarin motarsa.
Ki gaishe mu da Jidda sosai da sosai. Za ta ji mama, sai na dawo. A dawo lafiya, kan da yake jima.
Direct Shoprite ya da su cikin ɗan zara idanu Ikram ta ce, me za mu yi a nan?
Na san halinki kuka haɗu. Insha Allah zan dawo kan lokaci, ba zan jima ba.
Raka ni ta iya zaki. Balle murfin motar ta fito suna takawa a jere har suka isa cikin mall ɗin.
Twins da ke falo cikin tsamin muryarsu suka ce, "Ummi, za mu bi ki."
To ɓangaren kayan zaƙi Ammar ya nufa yana jido su kala kala.
No, babu inda za ku bi ni, ku zauna da Mairo, okay? Ikram ta faɗa gami da ficewa inda take fakin motar ta nufa tana ƙoƙarin buɗe murfin motar ta.
Sannan ya tsaya wajen siyan teddies ya siya musu masu kyawu pink color iri ɗaya.
Ta tozali da ma'aikata na kai kawo sashen Akram.
Ikram yana biye da shi kamar jela ya ce, ki ma ki ɗauki duk abin da kike so.
Hakan bai wani bata mamaki ba saboda dama lokaci zuwa lokaci ma'aikata na gyara sashen saboda gudun ya zauna da ƙura.
Okay? Ikram ta ce tare da ɗaukar wani turare shi kaɗai ya ce, wannan kaɗai zaki ɗauka? Jinjina masa kai Ikram ta ya ce, okay, bar na ƙara miki da wani abu.
Shigewa cikin motar ta tare da yi mata key, mai gadi ya wangale mata gate ta cilla hancin motar ta waje.
Mayukan gyaran gashi ya ɗauka ya ce, na ƙara miki.
Nan Jidda ta kira bugu ta ɗauka ta ce, "Maman Muktasim, kina gida?"
Da ka bar ni Allah kuwa.
Daga ɗaya ɓangaren Jidda ta ce, "A'a, ina gidanmu, ki zo ki same ni a nan."
A'a, wannan ni na saya ba ke ba. Dan murmushi Ikram ta har ya gama siyayya ya biya kuɗin aka nuna masa kayan cikin boot suka ɗauki hanyar gida.
Cikin sanyin murya Ikram ta ce, "To." Duk da bata so zuwa gidan ba, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta isa gidan.
Horn ya mai gadi ya wangale masa gate ya kunno hancin motar cikin gidan daidai parking motar yayin da Ikram ta sauko daga cikin motar cikin muryarta mai sanyi ta ce, na gode.
Black Benz ta gani fake a waje. A hankali ta danna horn ɗin, mai gadi ya wangale mata gate ta shige ciki da motar ta. Daidaita fakin motar ta ta fito kanta ƙasa tana gyara abin hannunta da mayafinta ya kama da mayafinta ya kama ba ta yi aune ba ta bangaje mutum.
Dan murmushi Ammar ya ce, see you. Me na godiya kuma ki tsaya ki shigarwa da twins da kaya.
Ɗan dago idanunta ta yi niyyar ba da haƙuri, da ƙarfi zuciyarta ta buga daren daren daram, idanunta waje tana kallon sa kamar yadda yake kallon ta yayin da shi ma zuciyarsa na duka.
Faɗa yana buɗe boot ya kwaso duk kayan da ya saya ya ce, wannan na twins ne. Da mamaki kan fuskar Ikram ta ce, dama su kai ma sayayyan nan? Da eh ya amsa mata. Ta ce, to amma yayi yawa ai.
Da ƙarfi idanunsu na sarƙe cikin juna, a hankali wasu hawaye ke bin fuskarta wayanda bata san lokacin da suka balle mata ba.
Idanunta ne suka sauka akan motar da ta shigo daidai ta parking ɗin motar ya fito tare da twins hannunsa na ɗauke da ledojin shopping mall da kayan wasa sanye yake da sky blue shadda.
Jikinta na mugun rawa don ta kasa magana kamar yadda shi ma ya kasa magana. Ya tsaye tamkar gunki na kallon Ikram.
Ba ƙaramin kyawu ya ba.
Sosai Ikram ɗin ta sauya masa.
Sosai kayan suka fitar da kwarjininsa.
Ta ƙara girma da wani irin kyawu.
Cikin isa yake takunsa yana mai dosowa cikin gida.
Haka ta kasance wajen Ikram, Habib ɗin ya sauya mata, ya ƙara girma da kyawu da cikin sati, musamman da yake sanye cikin ƙananan kaya wanda suka dace da shi suka fito da body building ɗinsa mai ɗaukar hankali.
Sai dai abin mamaki bai ɗago kai ya kalle su ba. Ba wai kuma dan bai gansu ba tun shigowarsa ba. Idanunsa suka yi masa tozali da su, zuciyarsa cinkushe take da baƙin kishi.
A hankali lalubo kalaman bakinsa ya ce, "Ikram."
Take wanda yana jin tamkar ƙirjinsa ya tsalle ya fito saboda ɓacin rai.
Baya baya Ikram ta da gudu gudu da sauri sauri ta yi wajen motar da ke faki tana kuka ta balle murfin motar za ta shige.
Fuskarsa ta ƙara curewa babu alamar fara'a. Twins ne suka ƙwace suka nufi wajen Ikram suna cewa, uncle, cikin tsamin muryarsu.
Ya riƙe murfin motar cikin unique voice ɗinsa ya ce, "Ko ba komai kin tsaya mu gaisa ai ko duk da cewa ke ɗin matar wani ce."
Kama hannunsu Ikram ta kanta a ƙasa ba tare da ta kalli sashen da Akram ɗin yake ba. Yayin da shi kuma yake daɗa kusanto inda suke, fuskarsa san babu alamar wasa ko murmushi a kanta.
Ikram da ke kuka ta kawar da kanta can gefe, sai lokacin ta san Habib bai san ta fito daga gidan miji ba. Dan babu wanda ya ba su labarin ta, to hasali ma baya zama balle har ya san da cewa ta fito din.
Wani abu ya masa tsaye, wato har wasu ƙatti take sanyawa suna sabawa da 'ya'yansa ma. Cikin nutsuwa yake takunsa har ya shige sashen su.
A hankali take sauke ajiyar zuciya yayin da zukatan su ke fidda amo.
Ikram Amar da ke kallon sa wanda tun da ya fito daga cikin mota ya ga kamar sa da twins ɗin da Ikram ɗin.
Idanunta ƙasa, a hankali ta ɗago jajayen idanunta suka sarƙe cikin na juna.
Gabaki ɗaya har ta ɓaci, ƙato ajiyar zuciya ya saki.
Da sauri ta janye idanunta cikin wata irin murya mai matuƙar sanyi ya ce, "Ya mai gidanki da yara?"
Ya ce, wane ne wanda ya shigo yanzu?
Cikin murya mai sanyi Ikram ta ce, "Yara lafiya lau."
Baban twins ne, Ikram ta basa amsa kanta ƙasa ya ce, dama kuna da dangantaka ne?
Sai kuma ta yi jim tana wasa da 'yan yatsun hannunta ta ce, "Shi kuma mai gida?"
Eh, cousin brother ɗina ne.
Cikin wasa da 'yan yatsun hannunta ta furta, "Babu."
Take face ɗin Ammar ta ɗan sauya, murmushin gefen baki ya ce, ko dai biko ya zo ne?
Tana mai son shiga mota Habib da ya ji furucinta wanda ya fi sanyi kankara sanyi.
Taɓe baki Ikram ta ce, please mu daina wannan magana kawai, ya zo ganin yaransa ne.
Wani abu ya tsaya masa a cikin zuciya sai ya samu damar wucewa. Hannunta ya kama
Okay, dan bari na wuce, ki
da ba za a kira sa da mummuna ba.
Shikenan Ikram, in dai haka kike so zan yi ƙoƙarin ƙyale ki, amma ki sani duk abin da ya same ni ke ce sila.
Ko ba kaura ne irin samarin nan da ake laƙabi da 'yan bana bakwai. A hankali yake takawa har ya ƙarasa saitin windon motar Ikram.
Domin kin azabtar da ni da son ki Ikram. Akram ya faɗa yana tattaro twins ya ɗauke su ya fice da sauri.
Ya ƙwanƙwasa windon a hankali yana sakin sassanyen murmushi.
Sashen sa ya nufa tattaro akwatinsa ya loda a cikin boot.
Zuge windon motar Ikram da tana nuna Ba kowa ba ne ba sai Ammar da ke faɗin sassanyen murmushi ya ce, "Yanzu na fita daga gidanku my daughters sun kawo min ƙarar ki.
Ya sanya twins a backseat ya zagaya mazaunin direba ya ja motarsa, mai gadi ya wangale masa gate. Da gudu Ikram ta fito, durƙushiya ta tare da sakin kuka wajen.
Kin fita ban da su." Dan murmushi Ikram ta ce, "Fita da su ko ciwon kai shi yasa na bar su a gida kawai.
Ganin ya tafi da twins ba tare da ya bari sun yi sallama ba. A hankali Ikram ta duƙe daga durƙushin da take tana barin hawaye tamkar wadda ta yi dambe ta yi wujiga wujiga da ita.
Babu wani ciwon kai kawai dai baki son fita da su ne." To a nan za mu tsaya.
Hatta ɗan kwalinta ya daɗe da fita daga.